Annabawa sun zo a baya da dama, kowa ya yi irin aikinsa, ya yi yadda ya yi, Allah ya saka masa da alkhairi. Amma namu ba irin nasu ba ne. Namu da ya zo sai ya yi wa Allah irin yadda Allah yake muradi, shi ya sa daga kan shi nubuwa ta ƙare. من خلق النار وأصحابها، يا إلهي، يا رب جبرائيل ويا رب عزرائيل ويا رب محمدا، نسألك أن تصلي على سيدنا وحبيبي ومولانا محمد صلاة تكون عليه منفردة كما هو منفرد بالذات والقريب المختص بجميع اللذات، صلاة تخص بها كل حبيب وسلاما تفرد به كل قريب من آله وأصحابه حق قدره عند ربه، صلوات الآخرات عليه. يا الله كما أنت أنت الله، صل وسلم عليه كما هو هو محمد عبدك الحقيقي من أبرك حق التعبد، فصرت الله بعبودية محمد رسول الله. أنت المعبود وأنت المستحق بالعبادة، وهو بالعبادة، وهو الحبيب وهو المعبود وهو العبد، وأنت المعبود وأنت السيد وهو عبد السيد، وأنت الرب وهو عبد الرب، وأنت القائد الكل وهو تابعك أو تبيعك محمد رسول الله. يا إلهي، هذا نسألك أن تصلي عليه صلاة بها تجعلنا من زوار حرمك وحرمه مدة الحياة بجاه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، جمعيتك العظمى التي بها تجمع بين الله والعباد. هو الذي جمع بين الله وعباده، وهو الوسالة وهو الوصالة وهو الواصل وهو الموصول وهو الوصل، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا ربنا ويا خالقنا، صل وسلم على من لا تخلق مثله ولن تخلق شبيهه ولن تخلق مثيله ولن تخلق ضده، محمد الحبيب الذي نحبه غاية الحب، وأنت تحبه وأمرتنا أن نحبه، وأمرتنا أن نحبه، ونحن نحب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ‘Yan uwanmu masoya annabinmu, muna taya kanmu murna da farin ciki da ku baki ɗaya kasancewanmu a wannan farfajiya inda muka haɗu saboda wannan babban sadauki, annabi mayaƙi na Allah, cikamakin manzanni, wanda Allah ya turo bai masa tsara ba, wanda Allah bai jera muƙaminsa da muƙamin wani ba, wanda Allah ya yi bayi ya yi shi ya bambanta shi da wanda ba shi ba, wanda Allah ya cika da baye-baye, wanda ya samu abin da waninsa bai samu ba, fifitaccen annabi na fari kuma na gaba, wanda ba a cewa ga mai daraja irin tasa, ba a ganin wani mai isa irin tasa, ba a riskar wani mai girma irin nasa, shi kadai mai irin mukaminsa, shi kadai mai irin darajarsa, annabi bawan Allah cikakke wanda ya bauta wa Allah tsantsar bauta, annabi da ya fahimci Allah kuma ya so Allah, annabin da Allah ya so shi ya cika shi da girma da matsayi, wanda ya sa shi sharaɗi ne a cikin ibadarsa. Ba a shiga musulunci sai da shi, ba a ibadar Allah sai da shi, Allah bai karɓa sai da annabi, Allah bai kulawa sai da annabi, Allah bai yabawa sai da annabi, Allah bai rahama sai dan annabi, Allah bai afuwa sai da annabi. Annabi shine gadarar kowa kuma abin kamawar kowa. In ka kama annabi ka tsira, in ka saki annabi ka halaka a duniyarka da lahirarka. Ba abin da ake so ka zo da shi sai manzon Allah. In ka je wa Allah da annabi to ka zo da abin nema, shine matlubu, abin neman Allah kuma abin neman bayin Allah. Aljanna ma so take ya shigo ta. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. Ga kanan burgaggen annabi Kowa ma burge shi kake, ka burge Allah kuma kana burge bayin Allah. Dan kai kadai kai wa Allah daidai na ji hatta fa maka yake da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Lallai ga saƙon nan na kawo kuma na ida yadda Allah yake so. Annabawa sun zo a baya da dama, kowa yayi irin aikinsa, yayi yadda yayi, Allah ya saka masa da alkhairi. Amma namu ba irin nasu ba ne. Namu da ya zo sai yayi wa Allah irin yadda Allah yake muradi. Shi yasa daga kan shi nubuwa ta ƙare, daga kan shi risala ta ƙare, duk wani manzo sai dai baya. Yanzu namu shi a gaba, in an je ma shi zai ceto. Kai kadai mai al'umma, kai kadai mai bayi mai barada, kai kadai mai sahabbai, kai ne mai alaye. Ya abban Fadimatu Zahra'u, ya miji ga Khadijatu Ummul Khairi, ya daga Aminatu Ummul Fadli, ya daga Sayyidi Abdullahi. Shiga a lafiya annabi shiryayye, wanda ka zo a shirye, wanda Allah ya tsara, wanda ba a cewa ga cin gyaransa. Ko mai kai daidai ne, duk abin da ka faɗi daidai ne, duk abin da ka tsara daidai ne. Kai ka zo da daidai, ta tabbata daidai, kuma aka ji daidai, ta tsaya daidai. Kai kadai ga garba ɗau annabi Muhammadu, ka iya ka iyar, an kasa samun wanda ya iya irin taka. Ka tafi wa ya tafiya irin taka, ka yi magana wa ya ƙara magana irin naka, ka nuna wa ya ƙara nuna irin naka, ka je wa ya zuwa inda ka je, ka faɗi wa ya ambata abin da ka ambata, ka samu wa ya samu inda ka samu. Za ka yi ceto, ina mai ceto kamar naka? Ga ƙur'anin ka, ina mai littafi irin naka? Ga risalar kawa mai manzanci irin naka? Kai kadai annabin da babu annabta irin taka. Kai kadai ka samu Allah da ba wanda ya samu kamar naka. Annabi malami dan ka iya, Allah ya iyar da kai kuma ka iyar wa bayi. Kai kadai Allah ke biya wa mai sanin ka faratansa illa ma sha Allah. Allah ya biya maka kuma ka iya. Ana iyawa ne daga kai, ana zuwa ne daga kai, ana shiga ne dan kai, ana budewa ne saboda kai, ana yafiya dan kai, ana jin kai dan kai. Kai kadai mabudin aljanna, in ka tinkare ta buɗe, in ka tsaya kowa ya tsaya. Kai kadai sirrin tashin alkiyama, Muhammadu Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam.
Kai kadai dan kai za a tashi. Ga kanan ka bullo, ina kowa yake zo ganawa. Allah yana na gaya muku shine babba. Kuna jin wasu sun kai, to yau ga ranar inda ɗaya tun karo ni, kowa faɗi yake nafsi nafsi. Wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati, yaqulu rasulullahi akrim bihi aina. A kawo maduwa. Kowane annabi faɗa yake cewa nafsi nafsi, yau ranan nan fa ba zan iya ba, a je wajen annabi. Shi ma yana cewa ba zai iya ba.
Na ne mutum.
Hashahu. La ilaha illallah. Eh mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abun halitta.
Jama'a sun san annabi kuwa?
San shi wa.
Eh, mai gida ya kalli Umaru ya ce, ya Umaru, a tadri man ana? Wai Umaru, ka san ko ni waye?
Ina ma ya gaya mai shi waye.
Eh, masoya sayyidina Rasulullah, Allah ya mana wani arziki babba da ya yi mu al'ummar manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya yi mana arziki babba da ya yi mu masoya annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne wannan.
Wallahi duk wanda ya tsinci kansa masoyin annabi, Allah ya sallame shi.
Kare da wannan aka yi.
To ai kai ka san ba a yi ka dan a ƙona ka ba.
Mun gode wa Allah.
Wallahi.
Haramun alaihi naru qalbun ahabbahu. Zuciyar da take son annabi to ta haramta da ta cuta. Makhtalata hubbi bi qalbi abdin illa harrama Allahu jasadahu ala nar. Wani bawa, wata zuciya ba za ta cuɗanyu da sona ba face Allah ya haramta masa shiga wutar jahannama. Wani irin annabi ne wannan? Shi binsa kawai ake sai a samu lada. In ka aikata abin da ya ce, ko ka aikata abin da kaga yayi, ko kai abu ya gani bai magana ba, wannan abun ya zama ibada, sunan shi sunna. Fi'iluhu sunna Qawluhu sunna, taqariruhu sunna. Sallallahu alaihi wasallam. Duk ta hanyar da ka kwaikwayi manzon Allah sai a baka lada. Me yasa? Saboda shi ne abin koyi. Shi jakada ne na Allah. Allah ne ya turo shi cikin faɗinsa, wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. Ba mu turo ka ba face ga baki ɗayan mutane. Bashiran, kana mai musu bishara, wa naziran, kana mai gargaɗinsu. Lallai abu Allah, bin Allah shine abun nema. Idan mutum ya bar Allah to ya bar komai. Ana son annabi tare da Allah, ana son Allah tare da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba a cewa ana son Allah ba a son annabi, ba a cewa ana son annabi ba a son Allah. Idan za ka girmama annabi dole ka girmama Allah.
Na'am.
In za ka girmama Allah dole ka girman annabi.
Haka.
Wannan dalilin yasa Allah ya kawo abu guda takwas ya jera su, ya ce sai ka fi son annabi fiye da su.
Na'am.
Wannan abun guda takwas da Allah ya kawo, in ka kewaye rayuwar ɗan adam gaba ɗaya su suka kewaye wannan abu. Ya ce kul in kana aba'ukum, ku ce mun ɗaya.
Ɗaya.
Aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi. Kaji inda zancen yake. Allah ya ce gaya musu, kul gaya musu ayyuhal qa'il. Kai tana mun daɗi.
Eh mana.
Eh, in ka ji an ce faɗi kawai to annabi Muhammad.
Ya san aiki, ya san aikinsa.
Shi kawai cewa ke kul sai ya faɗi.
Ya san me zai faɗa.
In ka ji kul da bayani ba manzon Allah ba ne. In ka ji kul bayani ya biyo baya to wani ne ba annabi ba. Amma shi kawai Allah cewa yake kul sai ce huwallahu ahadu. Kul sai ce a'udhu bi rabbil falaki. Kul a'udhu bi rabbin nasi. Wani zai ce a'a to ai dole zancen Allah ne. Ya ce eh, amma a zancen Allah akwai sharadi akwai bayani. Can da ya aiki Annabi Musa me ya ce masa? Idhab ila fir'auna innahu da idhaba ila fir'auna innahu da game fa qule lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar aw yakhsha. Ga maganar da za ku gaya masa, sai da Allah ya faɗa musu abin da za su faɗa. Nan ku kawai fa cewa yayi kul faɗi.
Ya san
Kul faɗi sai ce huwa Allahu ahadu Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadu.
Ya san me zai faɗa.
Sai ce to kul gaya musu in kana aba'ukum, idan iyayenku suka kasance, wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum, da matanku da 'ya'yanku da 'yan uwanku, wa amwalin iqtaraftumuha, da dukiyoyinku da kuke tara su, wa masakinin tarzauna wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha, da kasuwancinku da kuke tsoron karyewar arziki, wa masakinin tarzaunaha, da gidaje wanda kuke zaune kuka yadda da su kuka aminta da su. Ka fi son ɗaya daga cikin waɗannan sama da annabi. Allah ya ce fatarabbasu, ka jiya ni, ka jira ni, in ji Allah, hatta ya ati Allahu bi amri, har lokacin da Allah zai zo da al'amarinsa. Kai yanzu ko mai garin nan ne ya ce ka yi mai laifi, ka jira hukunci, za ka samu nutsuwa? Eh, to amma Allah cewa ya samu ka jira ni. Duk laifin da ka aikata akwai zunubin shi, amma Allah ya ɓoye laifin fifita son wani abu akan annabi Muhammadu. Ku fahimce ni fa.
Na'am.
Wai magana ake ta fatar baki, ka ce ai na fi son annabi, wannan ita ce abin nema. A'a, aikin ka shi zai nuna wa ka fi so, annabin ka fi so ko ba shi ka fi so ba. Yayin da wani ya zunguran ma babur ya karce ma fenti, ya kake ji a zuciyarka? Wani mataki kake iya ɗauka? Yayin da ka ji labarin an taɓa ɗan Abdullahi, ya kake ji a cikin zuciyarka? Lokacin da ake maka haihuwa, ka yanka rago, ka yi ɗinki kala biyar, ka ɗinka wa mai jego, ka siyo mata kaya, a dafa ƙauri, a raba, a dafa abinci, ka tara jama'a su taya ka murna. Sai aka ga duk kayi wannan, amma kana inkarin taron da ake wa annabi Muhammadu. Wannan ɗanka ka fi so da matarka ko annabi Muhammadu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ɗan ya fi so.
Ashe ba magana ake so ta baki ba, abin da ake so aiki ne ke nuna wa ka fi so.
Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu mai suna La Uzra Online TV domin sauraron daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu nuna isa da girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙarƙashin jagorancin Asaidi Malam Babangida La Uzra illa Uzra Muhammadu Rasulullahi. Mun gode.